Menene dalilin da yasa na ga dacewar mu yi magana akan nabzul qabaliyya ko kuma muharabatul qaumiyyati wal qabaliyya da al'unsuriyya a cikinmu? Shine saboda dacewar wannan abun gare ku a jihar Taraba. Ina daga cikin waɗanda nake tausayawa tare da jinjinawa shi malami na, babana Abu Yasir hafizahullah. Duk lokacin da aka zo zaɓe a nan jihar Taraba, sai ka ga kamar abinda Allah ya siffanta Annabi sallallahu alaihi wasallama da shi, la'allaka bakhi'un nafsak, saboda tsananin baƙin ciki akan yaya musulmi za su sama wa kansu 'yanci, su haɗa kansu, su samar da shugabanci na gari wanda zai yi adalci wa kowa. Na taɓa ɗebo tawaga ta abokaina, muka zo muka taya shi wannan gwagwarmaya, muka yi kamfen, muka yi wa'azi tare, ana gab da lokacin zaɓe. Saboda yadda nake ganin, duk da cewa ba na damuwa da harkar siyasa, amma siyasa ta jihar Taraba kamar wajibi ne musulmi ya shiga ciki, yasa nake gani wajibi ne akan musulmi su taya shi wannan gwagwarmaya tasa. To sai ɗazu Malam Sunusi yake ce mun yana gani yana so mu yi magana akan makomar siyasa ta al'ummar jihar Taraba, kuma yana gani kamar lokaci yayi da musulmi za su taru su yi addu'a saboda su samu canji. Na ce mun saba da kai anan, ba maganar lokacin addu'a ba ne, lokaci ne na haɗin kai da gwagwarmaya. Addu'a ba ta canza mulki, gwagwarmaya shi ke canza mulki. Sunnar Allah kauniya ta sa akwai abubuwan da addu'a za ka yi saboda ya fi ƙarfinka sai Allah ya maka kai tsaye. Akwai abubuwan da sai ka yi da kanka kafin ka yi addu'a, kafin Allah ya taimake ka ka yi, amma da za ka kwana 1000 kana addu'a, Allah ba zai maka ba, sai ka tashi da kanka ka nema. Gwagwarmayar siyasa tana daga ciki. Duk addu'ar da ka yi, idan za ka zauna duk a masallatai ku ta addu'a Allah ya kawo mana canji, wallahi idan ba ku haɗa kanku kun jefar da ƙabilanci kun kawo canji ba, Allah ba zai canja muku ba. Saboda Allah ne ya ce, "Inna Allaha la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Inda addu'a tana canzawa, da Allah ya ce banda masu addu'a. Lokacin da Annabi Musa yana neman canji, al'ummarsa suna neman canji, Banu Isra'ila, ba addu'a Allah ya ce ya yi ba, sai Allah ya tayar da shi, da shi da Annabi Haruna, ya ce ku je ku yi gwagwarmaya, saboda inna Fir'auna ala fil ard wa ja'ala ahlaha shi'an yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana minal mufsidin. Amma sai Allah ya ce a can gaba, wa nuridu an namunna ala alladhina istud'ifu fil ard. Akwai lokacin da za mu yi alfarma mu ɗaukaka waɗanda aka ƙasƙantar da su ɗin nan, wa naj'alahum a'imma, za mu sa su zama su ne shugabanni maɗaukaka, wa naj'alahumul warithin. Ai ba da addu'a suka yi ba, aiki aka tashi aka yi. Shi yasa da Annabi Musa yayi addu'a, yayi addu'a, yayi addu'a akan Allah ya halaka masa Fir'auna, addu'a mai rabbana uku, sai Allah ya ce an karɓi addu'ar, amma tashi kai aiki. Qala qad ujibat da'watukuma fastaqima. Ba wanda Allah zai karɓi addu'arsa kai tsaye a duniya kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma Allah bai bashi Makka kyauta haka kawai ba, sai da ya tashi ya aiki. Inda addu'a tana gyarawa, da ba za a kore shi a Makka ba, da ya zo na yayi addu'a sai Allah ya halaka su gaba ɗaya. Da lokacin da ya koma Madina, da magana ta ƙare, sai ya kwanta ya ta baccinsa, sai Allah ya buɗa masa ƙasashe. Sai Allah ya ce a'a, zalika walau yasha'u Allahu lantasara minhum walakin liyabluwa ba'dakum bi ba'd. Allah ya ce inda yana so da sai ya yi da kansa, amma ba zai yi ba, sai kun tashi kun buga. Qatiluhum yu'adhibuhumullahu bi aidikum. Idan Allah yana so ya taɓa su, ba zai aiko mala'iku bane, da hannunku zai taɓa su. Haka sunnar Allah ce kauniya, sai kun tashi kun nema sai Allah ya muku. Wannan gwagwarmayar ta siyasa, domin ku tabbatar da an samar da adalci a jihar ku, aikin ku ne dukkan ku al'ummar musulmi na jihar Taraba.
Siyasa da shugabanci a Musulunci, abin da yake nema kuma yake goyon baya shine adalci. Ana iya samun shugaba ko da kafiri ne, idan adali ne sai gwamnatinsa ya yi kyau, kuma sai mutane su bashi goyon baya. Ina da tabbacin cewa al'ummar jihar Taraba Musulmi, da a ce waɗanda ba Musulmi ba idan suna kan gwamnati suna yi musu adalci, ba za su riƙa damuwa suna cewa dole sai Musulmi ba. Adalci kaɗai suke nema, ba maganar bambancin addini ba. Amma dolensu ne su tashi su nema, saboda sun ga waɗancan ba sa iya musu adalci, su kuma in sun samu za su musu adalci. Don haka dole ne ku tashi ku nema, kuma ku tashi ku taimaki mai nema, saboda ku tabbatar da adalci, ba wai don dalilin addininsa ba. Ku zaluncin ne ba kwa so. Yanzu in tambaye ku tsakani da Allah, ana yi muku adalci? Gwamnatoci nawa kuka yi a wannan jihar? Amma koyaushe in aka zo zaɓe sai an nuna abun kare jini, biri jini, kamar yaƙi ne na addini. Ku kuma adalci kuke nema. Koyaushe idan malam ya tashi magana, za ga ya fitar da statistics ne na gwamnati. Mu ba a ba mu wakilci ba, mu ba mutane ba ne? Mu ba a ba mu mukamai ba, mu ba ma da haƙƙi ne? Mu ba 'yan Najeriya ba ne? Mu ba 'yan jihar Taraba ba ne? Me yasa zai zama a alƙaluma population ɗinku yana da yawa ko ya fi yawa, amma a wakilci a gwamnati kuma ake ƙasƙantar da ku? Wannan adalci ne? Ba adalci ba ne. Me yasa kowane gwamna idan ya zo, idan zai naɗa cabinet ɗinsa a State Executive Council, me yasa ba zai sa adadin gwargwadon wakilci na gwargwadon adadin Musulmi sai ya sa a cikin cabinet ɗin ba? Me yasa ake nuna bambanci? Me yasa? Don haka Musulmi suna damuwa da wannan gwagwarmaya ba wai don dalilin a'a don shi addininsa ba, saboda ba sa son yin adalci ne. Amma in Musulmi ya zo, na tabbatar zai yi adalci wa Musulmi, kuma zai yi adalci ma waɗanda ba Musulmi ba. Saboda haka dole ne ku tashi ku yi aiki, dole ne ku tashi ku yi jihadi domin ku tabbatar da adalci. Kuma jihadi ba don ku kashe kowa ba, jihadi da ƙuri'arku domin ku zaɓi wanda ya dace. Lokaci ya yi da ya kamata a ce Musulmi ku haɗa kanku ku yi wannan. Sai na tambaye shi, to menene matsalar, me yasa kuka kasa kafa gwamnati? Ya ce ƙabilanci. Kuma wannan gaskiya ne, saboda har yanzu, ku yi haƙuri, ba zagin ku nake yi ba, ba ku san ciwon kanku ba. Idan dai har yanzu in an zo zaɓe, wai ba za ku rinka duba addinin mutum da kuma yadda zai muku adalci da shi yaya yake ba, sai ku rinka duba shin ɗan ƙabilar kaza ne, shin shi ɗan ƙabilar kaza ne. Yanzu don Allah, abin da za ku tsaya kuna dubawa kenan? Ai ba ruwanka da yaren mutum. Menene capacity sa, menene quality sa, menene kuma abin da kake da tsammani daga gare shi a kanka, ba wai wace kabila ya fito a ciki ba. Haka idan ba ku gyara wannan ba, Allah ba zai gyara muku ba. Allah ya yi alkawari, ya ce shi ma yana kallo, kuma ku ci gaba da kallo. Tunda ba za ku gyara ba, Allah ba zai gyara muku ba. Kuma wallahi abin da ba ku zaɓa ba, Allah ba zai turo mala'ikunsa su yi zaɓe ba. Su mala'iku in sun zo ba zaɓe suke ba. Ma nunazzilul mala'ikata illa bil haqqi wa ma kanu idan munzarin. Ran da aka turo muku mala'iku, to za ku bar garin ne.